Idan mutum ya samu janaba dab sallan asbahi ko da daddare ko kamun asbahi, ta kowace irin hanya ma, ko tarawa da iyali ko mafarki, idan ya samu janaba, idan lokacin sallah ya zo bai da ruwan da zai yi wanka da shi, ko kuma yana da ruwan amma idan ya wanka zai cutar da shi, ko yana da jinyar da idan ya wanka jinyar za ta tashi, ko yana da ciwon da idan ya wanka da shi ciwon zai yi jinkirin warkewa, a nan malamai suka ce shari'a ta ba sa dama ya yi taimama domin samun sallah a jam'i. Wannan shine fiqhun malikiya, wannan shine fahimtar malikiya. Amma Imam Abu Hanifa yana ganin cewa ba za ka yi taimama ba sai lokacin da ka tabbatar da idan yanzu baka samu ruwa kuma gashi lokacin sallah asuba zai fita, shine kaga rana ta kusa fitowa, yace to anan ne kake da daman da za ka yi taimama domin ka yi sallan asubahi. Allah ya sa mun gane. To amma in dai ka tabbatar da baka da ruwa, baka da abin dumamawa, baka da ruwan zafi, zaka cutu, kana da matsala, shari'a ta baka dama ka yi taimama ka yi sallah. Da safen ka samu ruwa sai ka yi wanka domin tunkarar sallolin gaba, saboda addinin musulunci addinin sauƙi ne. A tambaya ta biyu shine, mutum ne alwala dab da lokacin sallah sai ya ci abu kuma ya yi sallah a haka, shine malam yaya matsayin sallarsa? Abubuwan da ake ci kala biyu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da aka kawo masa nono, yana da alwalarsa, aka kawo masa nono ya sha. Hadisi na cikin Sahih Bukhari a Kitabul Wudu. Manzo Allah da ya sha sai da zai tafi sallah tsaka bayan azhar ne, da aka kira la'asar zai shiga masallaci, ya ce a kawo masa ruwa, sai ya kurkura bakinsa. Manzo Allah ya ce inna lahu dasman, nono yana kama baki. Amma akwai lokacin da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallan azhar, kafin la'asar sai aka masa akuya gashashiya, ka faɗa akuya gashashiya, aka masa wuka. Manzo Allah ya dinga yanka yana ci, yana yanka yana ci. Da aka kira sallar la'asar, manzo Allah sai ya shige sallah ba tare da ya sake alwala ba, ba tare da ya kurkura bakinsa ba. A nono annabi ya kurkura baki, ya ce yana da kama baki, ya kurkura baki. Amma a nama annabi ya kurkura bakinsa ba. Sai malamai suka ce duk abin da ka ci, in dai idan ka shiga sallah zai na kama maka baki, kana jin zaƙin sa, ɗanɗanon sa, baurin sa a bakinka, kana sallah kana zai dame ka a sallah, ka kurkura baki ka wanke, saboda ba a so ka shagaltu a sallah, ka samu nutsuwa ake so. Amma idan ka san ba zai dame ka a sallah ba, ka dan sha wani dan soban ka hakan nan, dan wani shayin ka, kana gama kurbewa shikenan ba ya bar bakin ka, kaga ba ya kurkura baki ba. Amma yanzu misali ka ci dabino ko ka ci dirimi, mun san dirimi yayi, ko ka ci goro, kaga dinga damun ka ba, to wannan ka kurkura bakinka kamun kai sallah shine mafi dacewa. Allah ya sa mun gane. Wani yace yana mun fatan alkhairi da iyalan gidana. Allah ya sa kana da mata kai ma amma addu'a da iyalan gidanka. In ba mata to Allah ya baka iyali ta gari mai albarka, Allah ya baka sana'a da zaka riƙe ta. Wani cewa assalamu alaikum, Allah ya kara maka lafiya. Malam, laifi ne mutum ya jima, laifi ne mutum ya jima a sujjada a raka'ar ƙarshe? Eh, bid'a ne. Sallolin manzon Allah idan ka duba hadisin cikin Sahih Muslim da Bukhari, Nailul Awtar na Shaukani, Sifar Sala na Albani, duka abin da sallolin manzon Allah suke karantar da mu shine annabi yana gangarowa, yana gangarowa, tsayin gabobin yana raguwa ne. Yanzu kaman Akhta'ul Musalli na Salahuddin Sa'id yace raka'ar farkon manzon Allah, tsayuwan karatu raka'ar farko, ruku'unsa rabin tsayuwan ne, sujadarsa rabin ruku'un ne. Idan ya tashi raka'a ta biyu, tsayuwar karatunsa kuma daidai take da ruku'unsa na raka'ar farko. Ta yi baya ba? Yace haka sallolin manzo Allah suke tafiya, suna yin baya suna raguwa. Da haka raka'a ta biyu ta fi ta farko gajartaka, ta uku ta fi ta uku gajartaka, ta huɗu ta ce ma list gajartaka. To me kawo ajima a wannan sujadar? Annabi sallallahu alaihi wasallam baya haka. In ma akwai sujadar da ya kamata a ce ita ce gajeriya, ta ƙarshe ce. Allah ya sa mun gane. Amma abin da Nawawi ya rinjayar, yace idan za ka yi sallah, in har kana da buƙatar za ka yi addu'a a cikin sallolinka, ba a hana ka yin addu'a a cikin sujjada ba. Idan kana so ka tsawaita sujjada ka ta ƙarshe ce, to ka yi ta a sallah kai kaɗai kamar sallar nafila. Idan ka ga dama ka yi awa 2 ma a sujjada. Amma in dai kana jan mutane, to ya zama sujjadodinka gaba ɗaya zama bai ɗaya. Ba a so ta ƙarshe Tafi wata wannan ba baya cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ta biyu, malam, sallan mai aure ya fi na mara aure daraja a wajen Allah? Eh, haka ne, amma qiyamul layli. Eh fa. Da fara zuciya ta tsinkiya da nace eh din. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan namiji ya farka da daddare sai ya tashi matarsa, sai sallar dare, sai ta ki tashi. Manzo Allah ya ce sai ya fa mata ruwa a fuska. Ta tashi suka yi sallar qiyamul layl, kutiba min azzakirin Allah kasiran wazakirati. Za a rubuta cikin masu ambatan Allah da yawa maza, masu ambatan Allah da yawa mata. Manzo Allah ya ce haka ita ma matar idan tashi da daddare ta tashi mijinta ya ki tashi, ta yayyafa masa ruwa a fuska. Amma ina faɗa mata. Yawa, mijin ya zama ya san hadisin nan. Eh, akwai wanda in ta kwara mai ruwa wallahi kwaɗa mata mari zai yi. Eh, dole sai mijin ya san hadisi kuma ta san yana da san haka din. An gane Hausan nan ba? Da haka idan ta tashe shi, annabi ce suka yi qiyamul laili, za a rubuta cikin azzakin la kasir wa zaki. Wani ya mun tambaya ya ce malam to budurwar kafa. Sai manzo Allah cewa yi zaujatu matarka. To ta ina ma zaka tada matarka ku qiyamul laili, budurwar ku qiyamul laili? Ta waya? Okay. Eh? O idan ta tashi a ta ba taro kai bai. A sallan mai aure da mara aure duk sallah ɗaya ce. Idan ka samu jam'i, ya samu jam'i, lada ɗaya Allah zai baku. Idan ya sallah shi kaɗai, kai sallah lada ɗaya Allah zai baku. Allah ya sa mun gane. Shi aure ba wani abu yake ƙara mutum na wani matsayi a wajen Allah ba. Abin da ke ƙara mutum matsayi a wajen Allah shine attaqwa, inna akramakum indallahi atqakum. Sai mara aure ya shiga aljanna, mai aure ya shiga wuta da yake kiyaye haƙoƙin aurensa fa. Eh, Allah ya ƙara malam ilimi da juriya. Amin ya rabbi, amin ya hayyu ya qayyum. Yana cewa malam, idan mutum yayi sallama ɗaya ta gefen dama sai bai yi ta gefen hagu ba, shin sallar ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi mana. Eh, akwai riwayar assalamu alaikum. Duk da Ibn Qayyim ya so ya rusa riwayar a cikin Zadul Ma'ad, amma magana fi inganci Albani ya inganta cewa riwayar ta inganta. Assalamu alaikum, shikenan sallar ka ta yi. Ka kuma a gefen hagu daman da kawai zaka yi ba, da haka sallah ta yi. Malam, ni ne sallar nafila, amma a raka'a ta farko na karanta Fatiha da sura, amma a raka'a ta biyu sai na manta ban karanta sura ba, shin sallar ta yi ko ba ta yi ba? To sallar yanzu ne kake yin ta kana cikin baka yi sallah ba kamar tambaya? Wato abin da yake faruwa idan ka manta baka yi sura ba, kai Fatiha, kai farilla, kai rukuni. Ita karanta sura cikin Fatiha wajibi ne, kenan sunna muakkada a malikiyanci. Idan baka yi ba a raka'a ɗaya, raka'a ta ɗaya ta biyu, za ka yi sujada qabla salam dan ka yi ragi. To amma yanzu kaga mai wannan tambayar alama bai yi ba ne aiki tambaya ko? Sallar ta kai za ta riga ta tafi. Malamai suka ce idan har lokacin ta bai fita ba, ita wannan sallar muƙaddara yanzu a magariba ce, lokacin ta bai fita ba, alwaka tana nan, da ka sai kai kabbara ta kuma ba sai kai ba shikenan. Idan lokacin ta ya riga ya fita ko alwaka ta riga ta kare, sallar ta riga ta yi ta tafi haka. Dama ita qabla salam tana gyara, tana cike gurbin sallah ta gyara ne. Ita ko ba da salam a abin da dama sallah ta yi tana zamantowa turmusa hanci shedan ne. An gane? Dama gyara suke, sa ka ce as-sahwa ai gyarawa suke. Da haka ba sallar ce bata yi ba, ta yi, amma sai dai akwai waje da ake bukatan kai wasu ɗin coci sakan nan kai gyara. Wayannan abubuwan da kuma da suke faruwa, manzo Allah ya ga na hadisin Tirmizi cewa nafibi da muke Allah zai ɗauke su ya cike mana irin wayannan guraben. Da haka yanzu wannan sallar taka ta riga ta yi a haka din. Da haka dan wannan wajen da ka dan samu matsala ba karanta sura ba, Allah madaukin sarki dan kai nafila zai ɗauka sai ya cika maka a ranar kiyama, sai ga sallar ka ta cika full full. Allah ya sa mun gane. Allahumma salli ala Muhammad.
Wannan tambaya da aka yi na farko dangane da sallah, wannan magana akan sallar asuba da malam.
Na'am, na mai janaba.
Barakallahu fi. To idan zan to ka farka ne kuma da janaba ana cikin sallah saboda gudun ko a idan sallah baka samu ba. Ya halatta in kace kafin ka yi wanka ka yi ba.
Za ka rasa sallah ba. Malikiya suka ce za ka yi taimama domin ka samu jam'i. Eh, malikiya suka ce ana yin taimama domin a samu jam'i. Ana yin taimama saboda ƙarfin samun jam'i a kanka, samun jam'i a kanka ya fi ƙarfi a kan ita wannan yin wanka a kanka domin ka yi sallah. A malikiyanci haka ne. Amma Abu Hanifa ya ce a'a, ko da za ka rasa jam'i sai ka jira, sai idan ka ga lokacin sallah zai fita shine za ka yi taimama. A maganar malikiya ta fi ƙarfi, kana dama ka yi taimama, amma kar mutum ya da kuma al'ada.
Eh, ka san wani akwai wanda ya ce min shi kawai duk ran da kawai ya mafarki kawai taimama yake tafi masallaci. Eh, kaga ya zama masa al'ada ko? To wannan kuma babu kyau. Fa subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.